Harija ce daidai da kai, kashi na 18. A gaggauce suka yi sallah, sannan Safira ta fito tsakar gida ba kowa, alamun an tafi coci ɗaurin aure. Sai ruwan zafin da ta gani yana ta tafasa a kan wuta. Ɗiba ruwan ta yi ta sirka, Samir ya yi wanka. Sannan ita ma ta sirka nata ta yi, suka shirya a gurguje suka fice zuwa coci don halartar ɗaurin auren. Da ike cocin a ƙofar gidan Safira take, shi sa suna fitowa suka shiga. Safira sai kunya take ji don ta san sai an yi tunanin wani abu suka yi da mijinta. Ana kammala ɗaurin aure aka fara ɗaukan hotuna, inda Samir da Safira suka yi da amarya da ango. Ana gama suka bar wajen suka dawo cikin gida da ke cike maƙil da mutane. Ɗaki suka koma bayan sun gaggaisa da kowa. Abokan wasa ana ta jan Safira da wasa suna dariya. Ba zuwa ne in takura ki ba Safira, ki koma cikin mutane ku yi hidimar ku. Zan kwanta in yi bacci, zuwa azahar ki tashe ni. Murmushi ta yi ta juya ta ja mishi ƙofa ta koma cikin 'yan uwanta aka ci gaba da hidimar biki. Yaro ta samu ta bashi kuɗin mota, ta yi masa lissafin abin da take so ya siyo mata a Gembu. Ya tafi bai jima ba sosai ya dawo, ta amsa ta shiga maƙwabta ta shirya wa mijinta abincin breakfast da ta san ya fi so. Tana gama ta zuba mishi a sabbin plate da ta siyo, ta sa masa abincin ta kai masa ɗaki. Har lokacin baccinsa yake hankalin shi kwance, alamun ya ji daɗin baccin. Ruwan wanka ta sirka masa bayan ta wanke bayi, sannan ta zo ta tashe shi. Buɗe ido ya a hankali ya dube ta ya ce, "Azahar ɗin ta yi ne kika tashe ni?" Kaɗa mishi kai ta yi tana ɓoye fuskarta don kunyar shi take ji. Shi ko kamar komi ma bai faru ba. "Ga ruwan wankan ka can, sai ka je ka yi, ka zo mu yi sallah ka ci abinci," ta faɗi tana murmushi. Ya yi abin rufan jikin shi ƙirjin shi ya fito, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya fi ɗaukar hankalin Safira a jikin mijinta. Kallon ta da idanuwansa da bacci bai wadace su ba ya ce, "Amma ke za ki yi min wankan ko?" Ya faɗi yana kamo hannunta.
Murmushi ta yi ta yi ƙasa da kai ta ce, "Ya ba zan iya ba. Amma kika ce za ki yi min wanka time ɗin muna gida." Zamewa ta yi tana dariya. Shi ma dariya ya sauko a gado. Ya kamo ta ya ɗaura ta a cinye shi ce, "Wai don Allah me sirrin fitsarin da kika yi a gado? Ni fa abin ya ɗaure min kai. Anya ‘yar ficikata kina tausayin kanki kuwa?" Ya faɗi yana matsa jikinta. Ƙyalƙyacewa da dariya ta yi ta faɗa jikin shi tana faɗin, "Wallahi ni dai ka daina, ba na so," ta faɗi tana rufe fuskarta. Dariya ya sauke ta yi wuce wanka. Bai jima ba ya fito bayan ya yi alola ya yi brush. Towel ɗinta da ta zo da shi ya ɗauka ya goge jikin shi, sannan ya shafa mai ya sa kayansa. "Je ki yo alola ki zo mai sallah, in kuma sai kin yi wanka ne to, tunda ke na ga alamar damina kusa ce," ya faɗi yana dariya. Ita ma dariya ta yi ta shige toilet ɗin bata kula shi ba. Alola ta yi ta zo ya ja su sallah suka yi, suna idarwa ta janyo masa abinci gaban shi. Murmushin jin daɗi lokacin da ya buɗe abincin da ta yi masa mafi soyuwa a gare shi. "Ina kika samo kayan abincin nan?" ya tambaye ta yana murmushi. "Gyambo na aika aka siyo min, shine na yi maka. Allah ya miki albarka amaryar Samir." "Amin baby na Samir," ta faɗi tana kwashewa da dariya. "Faɗi ki ƙara amaryata. Ai na zama baby tun da jiya na sha nono har na ƙoshi," ya faɗi yana dariya. Da gudu ta fice a ɗakin tana dariya dan ya bata kunya. Abincin shi ya ci ya ƙoshi, ya ɗauki wayarsa ya kunna ya kira hajiyansa suka gaisa, sannan ya ɗan hau WhatsApp yana duba saƙonni. Bayan ya gama ne Safira ta leƙo ɗakin a ɗan tsorace tana murmushi ta ce, "Mu je waje ku yi hira da Baffa, na ga ya fito." Murmushi ya miƙe suka jera zuwa gurin Baffan. Nan ya samu kusa da shi ya zauna suna ta hira. Duk wanda ya zo gun Baffa, Samir bai barin shi sai ya masa ihsani. Haka taro ya wakana har aka kawo amarya da daddare. Samir na tare da Baffa har bayan ƙarfe 9 na dare, inda yake shaida mashi gobe za su wuce da Safira. "Kun yi zumunci, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai, kuma a dinga haƙuri da ita don Allah. Ka san har yanzu shekarunta 17 ne, ba cikakken hankali gare ta ba, sai ana yi ana nuna mata," cewar Baffa cikin kulawa. "Za a kula Baffa insha Allahu, daman tun farko akwai ɗan rashin fahimta ne wanda kuma yanzu alhamdulillah an fahimci juna. A dai taya mu da addu'a," cewar Samir kansa a ƙasa alamun girmamawa. Ko da suka rabu da Baffa, shiga ya yi cikin gidan ba kowa a waje sai Safira da ke zaune tana tunanin abin da ya hana shi shigowa. Tana hango shi ta miƙe da gudu ta shige ɗakin ta, ya shigo shi ma yana dariya. "A'a, ka ga masu miji. Ta kasa bacci saboda mijinta bai dawo ba. Ni fa ba haka ba ne, bacci ne bana ji shi yasa na zauna a waje," ta faɗi tana dariya. "Anya fa?" To.
To ai ga ni nan na shigo, sai mu bacci, ya faɗi yana jawo ta zuwa gado. Ki shirya, gobe da wuri za mu wuce gida, cewar Samir. Za mu wuce ko dai za ka wuce? Cewar Safira. Za mu wuce ni da ke sabida ofis. Ni fa ba yanzu zan koma ba, don Allah ka ƙyale ni a nan, ta faɗi kamar za ta yi kuka. Naki wasa ne Safira, wallahi kar ma ki sa ranki za ki zauna. Gobe ko baki shirya ba za mu wuce tare. Yana gama faɗin haka ya sake ta ya mai da kai ya kwanciyar shi. Sakkowa ta yi a gado tana ƙunƙuni. Ta fara haɗa kaya, hawaye na biyo idonta. Har ranta so ta yi sai ta yi wata guda a gida kamin ta koma, sai gashi ko sati ba ta yi ba. Samir na jin ta ya share ta, bacci ya gaba da shi. Ita ma a nan ƙasa ta yi bacci bayan ta kammala haɗa musu kayansu. Ko da gari ya waye, wanka suka yi, suka yi sallah, ya kimtsa ya fice ƙofar gida ya je ya tada mota don ta ɗan yi slow kamin Safira ta fito. Mutanen gidan ne aka yi musu rakiya har mota. Safira sai hawaye take ta shiga motar. Suka yi bankwana suka kama hanyar Kaduna. Samir bai kula ta ba sai kuka take. Sai da suka yi tafiya mai nisa ya faka mota, ya sa hannu ya ɗauko ta a seat ɗinta ya dawo da ita kan cinyarsa. Ya lalabi bakinta ya manne da nashi guri guda. Ya fara kissing ɗinta cikin salon da Safira ta kasa ci gaba da kuka ta koma amsar saƙon nasa. Jin ta yi shiru ya sa ya sakar mata bakinta ya kwantar da kanta a ƙirjin shi tana ajiyar zuciya. Safira, ba kya son zama da ni ne yasa kike kukan dawowa gidana? Samir ya tambaye ta yana shafa kumatunta. A'a, so nake ka bar ni in ɗan ƙara jimawa tunda na daɗe ban zo ba, ta faɗi tana ƙara lafiya a jikin shi. To ki yi haƙuri kin ji, ba zan iya barin ki ki jima a gidanku ba dan ni nawa gidan mutuwa yake yi. So ko da yaushe ina so na ji motsin ki kusa da ni, ya faɗi yana shafa bayanta. Shiru ta yi bata ce mishi komi ba, ci gaba da tuƙi yayi, ita kuma tana kwance a ƙirjin shi wacce tuni ta yi bacci a jikin nashi. Haka ya ta fanfala gudu da su cikin motarsa Range Rover 2025 mai ɗauke da tinted glass. Ganin Safira na bacci ne yasa bai tsaya sun ci abinci ba. Da la'asar suka shiga Kaduna, direct gidansu ya nufa. Mai gadi ya buɗe musu gate yana musu barka da dawowa. Fita ya ɗauke da ita a hannu kamar jinjira ya kai ta ɗakinta ya kwantar da ita, sannan ya dawo ya kwashi kayansu ya rufe motar ya shige cikin gida don ya san ba abin da zai fito da shi ya kuma sai gobe. Yana shiga ɗaki ya ganta ta farka ta zauna a kan gado tana mamakin baccin da ta yi. Shigowarsa ta sa ta dube shi tana murmushi ta ce tana ɗan turo baki gaba, "Jikina duk ciwo yake min, wallahi na gaji," ta faɗi tana miƙa. Ba dole kuwa ki gaji ba tunda ke kika yi driving tun daga Gembu zuwa Kaduna, ke kika rungumo ni a cinya ina bacci, ya faɗi yana jifanta da harara. Dariya ta yi ta miƙe da gudu ta shige toilet. Ɗakin shi ya nufa ya je ya wanka ya sallah sannan ya fito falo. To rayuwa ta ci gaba da garawa Samir. Baya nuna ƙiyayya ga Safira saboda tana sa shi nishaɗi. Mubashir ko duk inda zaka gan shi sai ka ga Nusaiba, dan yawo da ita yake tamkar jaka saboda yaron ciki da take ɗauke da shi. Yana son matarsa, ya jima da cewa wai matar Samir ce a baya. Jin da yake kamar shi ya fara aurenta, kuma daidai gwargwado tana masa biyayya da ke ƙara sa yana jin yana ƙara son ta kullum. Zumunci tsakanin shi da Samir yanzu kusan babu ko kaɗan. Dan in ba kallon status ɗin juna ba, ba abin da ke haɗa su. Shi yasa Mubashir bai da aiki sai na ɗaura Nusaiba tare da shi don Samir ɗin ya fusata. Yana jin haushin ganin su tare, sai dai ba shi da yanda zai yi, dole ya riga da ya cuce shi. Hajiyar shi kullum nasiha take mishi kan ya riƙe Safira amana sannan ya yi zumunci da Mubashir. Ko ya yi yunƙurin zuwa ko kiran Mubashir ɗin, da zaran ya tuno Nusaiba yake aure sai ya ji wata tsanarsa a ransa. Yau tun safe Safira ta amshi kuɗin lalle a hannunsa wai za ta je gidan Hajiya Auta ta kai ta ai mata. Bai Musa ba ya bata sannan suka fita tare. Yana driving Safira ta ciro wayarta ta shiga TikTok ta seta kyamara a kansu. Ta sa waƙar Mutu Raba auren soyayya ta Aliyu Nata tana rolling tana bin waƙar. Samir bai san wainar da ake toyawa ba, ya waigo yana murmushi yana mata hira. Ya ci karo da fuskar shi a kyamara shi da ita, kuma sosai suka yi kyau kamar wasu Larabawa. Murmushi ya sumbace ta a kumatu. Ta langwaɓar da kai a kafaɗar shi tana murmushi. Saving bidiyon ta yi, Samir abin ya burge shi ya miƙa mata wayar shi ta tura masa, sannan ya kawo ta gidan Hajiya ya tafi ofis don sauri yake yi ya yi latti. Safira bata jima ba Auta ta ɗauke ta suka fice zuwa gurin lalle don kar ta yi dare. Shi kuwa Samir yinin ranar bidiyo ɗin shi da Safira yake kallo sosai yake jin daɗi don ya burge shi.
Tsintar kanshi da ɗaura a status ɗin shi ya rubuta "Tawa ni kaɗai". Ai yana ɗaurawa maman Mubashir ta fara gani, ai ta kira Mubashir ɗin rai a ɓace tana faɗin, "Daman Samir bai da mutunci haka? Kaga abin da ya ɗaura a status ɗin shi, yana mana habaici. Ni fa ba zai yiwu ba, wallahi zan je in ci mishi mutunci."